Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi. A wannan taƙaitaccen bidiyo ne dangane da abunda ya shafi VTU website, data website, wato da masu harkan siya da siyarwan data. Duba da mafi yawan mutane suna shiga harkan website da data ba tare da sun san yanda abun yake ba. Ana musu website, ana musu app na siya da siyarwan data, amma ba su san yanda abun yake ba, ko kuma ba su san yanda za su yi su bunƙasa riban su ba, sai ka ga nan da nan sun sare. Da farko dai, domin fara sayar da data ko domin mallakan app na data, kana buƙatar a yi maka website da kuma app. A wannan gaɓan kana buƙatan ka samu developers waɗanda sun ƙware a aikin, kuma waɗanda ka sani, waɗanda ba su da matsala, daga baya ba za su zo su dinga baka matsala ba, saboda akan ɗan samu wato matsala wani lokaci a yi hacking. Kamar yadda muka sani, hatta banki ma akan samu matsala wani lokaci, a yi musu hacking, a kwashe musu kuɗi ko wani abu makamancin haka. Wannan na yi shimfiɗa ne saboda ka sani kowane kasuwa idan ka shiga dama akwai riba, akwai faɗuwa. To wannan kenan. Bayan an yi maka website naka ko app naka na data, daga nan kuma zai zamto cewa kana da inda ake kiran shi admin dashboard. Admin dashboard shine wato kamar gidan sarautanka, fadanka, inda zaka ga dukkanin customers naka, ka ga wa yake da kuɗi, waye bayi da kuɗi, waye ya sayi, waye yayi kasuwanci na data ko airtime, waye ya sayi cable subscription, waye yayi wato ya sayi token na electricity ko exam pin. Duka zaka dinga gani, zaka dinga control ta cikin wannan admin dashboard ɗin naka. Kuma a nan ne zaka gane waye ne yake sanya kuɗi, waye yake baya sanyawa, ko waye ya taɓa sanyawa, waye wato bai taɓa sanyawa ba, waye ya taɓa sanyawa kuma ya zo ya daina amfani da website ɗin. Zaka ga lamban waya da Gmail na customer naka ta yanda zaka iya tuntuɓan sa. So idan duk kana da wannan, kana da buƙatar ya zamto cewa domin haɓaka kasuwancin ka kana tuntuɓan kwastomomin ka. Though mafi yawan mutane suna samun matsala ne yayin da suka sanya riba mai yawa. Idan ya zamto ka sanya riba mai yawa, sai kaga kafin mutum 10 su zo su sayi data ko airtime a website naka, sai kaga an jima. Amma idan riba kaɗan kaɗan kake bi, sai kaga nan da nan mutane 100 sun zo sun yi transaction a website naka. For example, zaka ga cewa wato abun ya kasu kashi biyu ne: akwai providers, ainihin masu bada sari, kai kuma kana nan a mazaunin mai sara daga gare su, kana sayarwa normal mutane. Wato kamar in aka baka 200, kai sai ka ƙara naka, ka sa a side naka, ka saro 200, to kai nawa zaka siyar? A 210 ne, 220 ne, a 200 da naira 5 ne. Mu dai sani mafi ƙarancin riba, mafi samun wato customers. In ka sanya kuɗi da yawa sosai sosai, ba lallai ka samu customers suna rushing zuwa website naka ba. For example, in an baka 200 biyu, ka sanya riban naira biyar biyar, idan kullum za a sayi wannan type of plan ɗin, misali a ce wani 1 gig ne a 200, to zaka ga in har za a saya kaman sau 100 ko sau 1000, zaka ga cewa kana da 5,000. Sau 100 kana da 500, sau 200 kana da wato 1,000. So something like that dai. Haka dai in ka sa ƙarami, zaka ga waɗansu mutane sama da 10,000, mutane sama da 100,000 suke amfani da website nasu. Nawa suke samu a kullum? Zaka ga suna samun 50,000, 20,000 kullum kullum na riba. So kaga kana da buƙatan cewa ka sauƙaƙa domin ka dinga samun wato customer, ana transaction a website naka domin samun riba. Sai kuma wasu hanyoyi ne za a bi domin ya zamto ka bunƙasa customers naka, ya zamto customers suna rushing kullum suna tahowa website naka, wanda shine yanzu za mu yi bayani. Daga cikin hanyoyin akwai wato na farko, ka yi designing logo mai kyau da flyer. In nace flyer, ina nufin wato katin sanarwa, ka dinga sawa a status, kana sharing wa mutane, kana faɗan bayanai dangane da site naka. So wannan zai taimaka a Facebook ne, a WhatsApp ne, a TikTok ne. Wannan kai a account naka ka dinga sharing wa duniya tana gani, wannan zai jawo maka customers sosai. Na biyu kuma, ya zamto akwai wato yanda ake yi ana boosting ɗin posting kaman a Facebook. Idan kayi posting ɗin, zaka biya Facebook kuɗi, kayi targeting audience naka. Targeting audience shine wato ka zaɓi mutanen wasu yanki kake so wannan posting ɗin ya je gare su, duka ka biya Facebook, sai su tunkuɗa su hankaɗa shi, ko a TikTok. So kana da buƙatan wato ka biya waɗansu waɗanda suke da manya-manyan pejika. Za ka ga wani yana da followers 100,000 ko tana da followers 50,000, sai ka je ka tallata musu, ka ce ga shi da Allah su tallata maka, za ka biya su wani abu. Wannan yana ƙara bunƙasa wato harkar ka, a santa sosai sosai, a dinga zuwa ana transaction a website naka. Wannan ɗan kuɗin da zaka bayar, let's say ka kashe 5,000 wanda za a tallata ma na wata guda, to in Allah ya yarda sai ka ga wannan 5,000 da ka kashe domin a tallata ma website naka ya jawo maka 30,000 ko kuma 50,000. Ka ga ai riba ka ci, domin har yanzu Facebook, Instagram, Telegram da sauransu, zaka ga har yanzu ba su daina tallata website nasu ba. Wannan zai gwada maka girma da muhimmancin da tallata haja yake da shi a duniyan yau, a duniyan social media. Wannan abunda ya shafi tallatawa online kenan, irin su Instagram da TikTok da Facebook, kamar yanda muka bada shawari. Wannan zaka ga mutane suna zuwa site naka afwaja afwaja, musamman idan ka bi abunda muka faɗa a farko, wato kana da sauƙin lamari. Sa'annan bayan haka sai ya zamto cewa kuma dukkanin wasu shaguna da ka gani suna harkan data da ka sani, zaka dinga zuwa kana tallata musu. Ko idan ka ga wani yayi posting yana sayar da data, in ka tabbatar ba wai shima ya mallaki website ba ne, zaka iya zuwa ka negotiating da shi, kayi magana da shi, kace zaka dinga bashi a farashi mai sauƙi, a ina yake saya, waye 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 waye. In ka negotiating yayi register da site naka, sai ka mayar da shi wato agent ko vendor wani dai, tunda package package ne, akwai normal price, akwai kuma waɗanda ake musu sauƙi saboda suma masu sayarwa ne. So idan kayi haka, wannan zai bunƙasa maka wato site naka. Sa'annan kuma ya zamto cewa duk sati ko duk bayan sati 2 ko wata guda, ya zamto zaka bi ta cikin admin naka ka duba su waye ba su sa kuɗi, su waye ba su taɓa sa kuɗi ba, kayi contacting nasu, imma direct, imma ta WhatsApp, cewa kana fatan dai suna lafiya, kwana biyu, kaza kaza, daga website na kaza ne. Kayi musu message, wato ka tura musu ta WhatsApp idan suna WhatsApp, wato domin ya zamto cewa su gane cewa lallai suna da muhimmanci a site naka. So sai kaga cewa mutum kai daga kamfanin data na kaza an tuntuɓe ni, waye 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 waye. To wannan zai taimaka sosai sosai wajen bunƙasa harka ta kasuwancin datan taka. Idan ma baka da lokaci, ya zamto kana da wanda ko da yaushe yana da lokaci ko tana da lokaci, wacce da an tuntuɓi website naka, in an ɗan samu wani matsala ko ana da ƙorafi, nan da nan za a samu amsa. Amma in ya zamto cewa an tuntuɓi website ɗinka ba za a samu amsa ba da sauransu, to gaskiya ba lallai ya zamto cewa mutane suna son website naka na data ba ko suna son amfani da shi. Sa'annan yana da kyau ko da yaushe ka dinga duba daga ina kake sari. Idan wannan kamfanin da kake sari daga gare su sun ƙara kuɗi, to sai ka nemi wani kamfani mafi sauƙi, ko kuma idan sun bada wani sanarwa, kaima maza maza ka sanar da customers naka cewa an ɗan samu tsaikon data na MTN ko na Airtel ko kuma na Etisalat, kaza kaza kaza, kayi bayani, saboda akwai inda ake ta admin dashboard, akwai inda ake bada sanarwa ga wato customers, ta yanda da customer yayi login zai ga wani pop up message, zai ga wani wato abu ya bayyana masa, ana sanar da shi abunda yake website ɗin ya ƙunsa na sanarwa da sauransu. Sa'annan kar ka yadda ka bada admin dashboard naka ma wani, kada ka je ka login a wayan wani ya je yayi saving, a samu damuwa. Sa'annan kuma kada wani yayi contacting naka, ya sanya ka kayi wani abu a site naka idan ba developer naka ba ne. Sa'annan kuma kullum ya zamto kana faɗake, kana duba nawa kake da shi a wajen sari, me ke shiga, kana duba transaction. Da ka ga baƙon wani abu, to sai kayi ƙoƙari kayi maza maza ka contacting developer naka. Yawanci hackers ɗin nan idan sun yi hacking suna amfani da kati ne, sai ya zamto ka raba inda kake sarin kati daban, inda kake sarin data daban. Sai ya zamto cewa inda kake sarin kati ya zamto ba wani kuɗi ne mai yawa ba, saboda ko da Allah zai kawo jarabawa, kuɗi ba zai tafi da yawa ba sosai kafin a ɗauki matakin kariya. So a taƙaicen taƙaitawa dai, ƴan uwa, wannan shine taƙaitaccen hanyoyi da kuma yanda ake bi a mallaki website na data da dai sauransu, da kuma yanda ake bunƙasa harkan, domin mafi yawan mutane abunda ba su sani ba shine Duk wata ana kashe biliyoyin kuɗi a Najeriya wallahi kawai a tsaban amfani da data, sayan data yanda ake ƙonawa social media da dai sauransu, musamman a Afirka, musamman kuma a Najeriya. Saboda haka wannan shine taƙaitaccen shawarwari da su domin bunƙasa hada-hadan su da harkokin su da kuma wato ninninka riban da suke samu ta hanyar yawan kasuwancin da ke website nasu. ‘Yan uwa, insha Allahu wannan bidiyo a nan zan tsaya, kuma in na samu dama zan ƙara yin bidiyo a gaba domin ƙara bayanin abin da ya shafi website ɗin na data. Kafin nan, in mutum yana da tambaya ko kuma akwai abin da ya shige masa duhu ko yana so a buɗe masa website nashi na data, so ya tuntuɓe mu insha Allahu a ƙarƙashin wannan bidiyo ko kuma a lamban wayan mu da na WhatsApp. Insha Allahu zai samu amsa kuma zai samu cikakken lokaci daga gare mu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin neman mu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya bamu ikon kiyayewa tsakanin wato halal da haram, mu dinga bambancewa. Allah ka bamu halal, Allah ka wadata mu da halal, Allah ka kare mu daga dukkanin sharrin masu sharri, Allah ka kawo mana wato sauƙin rayuwa da muke fama, sauƙin rayuwa a wannan ƙasa, ka wato sauƙaƙa mana tsananin da muke fama da shi, ka bamu tsaro. Allah ka shiryi shugabannin mu, Allah ka yi albarka wa malamai da iyaye da dukkanin ƴan uwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.